Kotu a jihar Adamawa ta ci tarar ɗan takarar gwamna na ADC Naira miliyan 3 bisa liƙa fostoci. Gwamnan jihar Adamawa, Ahmadu Fintiri, ya gargaɗi 'yan siyasa da su daina liƙa fostocin yaƙin neman zaɓe a gadar sama da sauran gine-ginen gwamnati. Yana mai cewa duk wanda ya karya doka zai fuskanci hukunci. Gargaɗin ya biyo bayan hukuncin da kotun majistare ta Adamawa ta yanke a kan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC, Suleiman Umar, inda ta ci shi tarar Naira miliyan 3 saboda liƙa fostocin yaƙin neman zaɓensa a gine-ginen gwamnati. Mai magana da yawun gwamnan, Humwashi Wonosikou, ya ce dokar hana lalata kadarorin gwamnati ta shafi kowa ba tare da la'akari da jam'iyya ko matsayi ba. Ya bayyana cewa gwamnati ba za ta bari a riƙa amfani da gadar sama, fitilun titi, tsibirai da sauran kadarorin jama'a wajen yaƙin neman zaɓe ba, domin an gina su ne da kuɗin al'umma. Wonosiko ya ce gwamnati za ta ci gaba da aiwatar da dokar ba tare da nuna bambanci ba, yana mai jaddada cewa shiga siyasa haƙƙi ne, amma lalata kadarorin gwamnati ba haƙƙi ba ne. Ya kuma shawarci 'yan siyasa su riƙa amfani da wuraren talla da aka amince da su, kafafen yaɗa labarai da sauran hanyoyin da doka ta tanada wajen gudanar da yaƙin neman zaɓe. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.